Mai albarka. To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha mai albarka. Wasu abubuwa da aka kama shi da Adam A. Zango dumu-dumu ya yi, amma Zango ya fito ya ƙaryata kuma ya musanta zargin da aka masa bisa yadda Ummi Rahab ta fito ta masa kaca-kaca a yanzu yanzu. To mai saurare, na san za ku so ku ji me yasa Ummi Rahab ta fito ta yi wa Adam A. Zango wayannan abubuwan, kuma na san za ku so ku ji me ya haɗa su har ta kai ga haka. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV taku ce. Ummi Rahab ta yi wa Adam A. Zango tsakiyar da babu ruwa. Wannan dalilin ne isa Adam A. Zango yi mamaki, sannan kuma abin ya ɗaure masa kai bisa yadda Ummi Rahab har ta samu basira da ta masa wayannan mummunan ayyukan. Amma wasu abubuwa da suka ba wa al'umma haushi, Adam A. Zango ya fito ya musanta kuma ya ƙaryata zargin da ake masa akan ya yi lalata da Ummi Rahab tarƙashi. Amma wasu abubuwa da Zango ya fito masu maganganu masu kama da borin kunya, ya ce shi ba shi wani ba, kuma ya ce sharri ta masa kuma ƙazafi ne kawai irin nata. Ya ce ai ba shi wani ba, akwai wani mai kama da shi irinsa. Wannan dalilin ne yasa mutane suke ganin kamar Adam A. Zango ya raina wa duniya hankali, sannan kuma ya raina wa kansa hankali. Kuma bisa inda Ummi Rahab ta fito ta kafa wasu shaidoji har aka tabbatar da lallai Adam A. Zango ne ba wani bane ba. Ku tsaya ku ji abubuwan da Ummi Rahab ta fito da shi kuma ta tona Adam A. Zango asiri har aka tabbatar da lallai Adam A. Zango ne, babu wani wanda ba Adam A. Zango bane ba. Garanti Adam A. Zango shi ya wannan ta'adin kuma shi ya mata wannan lalatar. Kun ji abubuwan da mutane suka yi mamaki kuma suka yi mamakin tabbas da Ummi Rahab ta aiki da basira kuma ta aiki da ƙwaƙwalwa. Ashe lokacin da suke wannan wayar, da fara waya zuwa fara wannan abun, ashe duk ta naɗi muryar Adam A. Zango ta hanyar rikodin, amma shi Zango bai san tana yi ba kuma bai san ta yi ba. Wannan dalilin ne sa ta ɗauko hoton ta kafe kuma ta ɗauko muryar Adam A. Zango ta kafe ta. Bisa yadda alƙali ya ji tabbatar da lallai Adam A. Zango zargi babu, kuma sharri da yake cewa an masa ko ƙazafi an masa, duk gani ya kori ji. Tabbas Adam A. Zango ya yi wannan abun da Ummi Rahab, hakan ne sa auren ta ya mutu a gurin Lilin Baba da ya kicibis da wannan abubuwan da Ummi Rahab ɗin ta yi, hakan ne isa ce tabbas zamanta da shi ya ƙare. Ya ce bai ga abin da zai sa ya zauna da ita ba bisa yadda ta yi wa'annan abubuwan da ba su dace ba kuma wanda ya yi ta yi bai kamata ba. Bayan ya aure ta ne ya kicibis da wa'annan abubuwan, wannan makasudin ne sa auren Ummi Rahab ya mutu. Amma mutanen da ba su sani ba suke ta shaci faɗi akan aurenta, wannan ya ce a'a mutuwa, wannan kuma ya ce a'a kawai ɓata masa rai ta yi. To wannan dai abun shi ne ya haddasa auren ta mutu a gurin Lilin Baba. Wannan dalilin ne isa ta ce to tunda Adam A. Zango sun yi alƙawarin kuɗi ta zai bata kuɗi bai bata ba, ta ce dole sai ta maka shi a kotu bisa yadda za a karɓo mata kuɗinta kuma a ƙwato mata ‘yancinta bisa yadda yake nema ya mata shigo-shigo babu zurfi a cikin rayuwarta. Wani masoyin Ummi Rahab da yake son ta kamar sai cinye ta saboda so da yake mata, hakan ne isa shi ma ya baya baya da ita saboda wannan abubuwan da suke faruwa tsakanin nata. Amma Adam A. Zango ya ce wannan abin da aka masa, ya ce ya san an masa ne wannan abin da bai kuma an yi masa ne saboda a ɓata masa suna, kuma an yi masa ne saboda a ɓata masa kariyarsa a gurin masoyansa. Buɗar bakin Ummi Rahab take cewa ai kai baka da wasu masoya waɗanda suka rage sai dai maƙiyanka, saboda babu wanda ya zauna da kai kana da da wannan ɗabi'a kuma kana cikin wannan rayuwar. Turƙa shi, asirin Adam A. Zango ya tonu a yanzu yanzu.